Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin rahotannin Almizan TV, wanda ni Fatima Hassan zan gabatar. Yau shirin namu zai fara ne daga jihar Bauchi, inda 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky na garin Bauchi suka gudanar da muzaharar maulidin su ta bana. In ji wakilinmu Lawal Kafin Madaki daga Bauchi.
Muzaharar, wadda aka gabatar da ita a ranar Lahadi 17 ga Rabiul Awwal, daidai da 24 ga Oktoba 2021. An faro ta ne daga harabar Fodiya da ke unguwar Shagari, sannan aka haura titin Railway. Daga nan aka biya shataletalen da ke ma'aikatar ilimi ta jiha. Aka rankayo zuwa farfajiyar fadar Sarkin Bauchi. Aka gangara ta hanyar harabar sakatariyar ƙaramar hukumar Bauchi. Daga nan sannan aka biya ta harabar babbar kasuwar Santaral, inda aka sake haurawa babbar titin Digar Yaya. Daga nan aka gangara titin Bakin Kura. Aka haura aka gangaro kuma jikin titin tashar Babiye, sannan aka biya ta titin Wunti. Muzaharar ta ci gaba, ana tafiya ana rera yabon manzon Allah tare da taken harka Islamiyya, inda aka gangara titin Kobi, sannan aka shiga filin wasan ƙwallo na Kobi aka kitse muzaharar. A lokacin muzaharar wanda ta ja hankalin 'yan kallo ganin yadda Shi'awa almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky suka sha kwalliya tawaga-tawaga, waɗanda suka haɗa da Harisawa masu fareti, matasan Harisawa, Jasas, dandalin matasa, Ibo, Yarbawa, gami da 'yan uwa Fulani na Kautal Ko'e ƙarƙashin harkar Islamiyya. Wakilin 'yan uwa na yankin Bauchi, Sheikh Ahmad Yusuf Yashi, shi ya gabatar da jawabin rufewa a yayin kammala wannan muzahara ta 17 ga wata. Daga nan aka yi addu'a aka sallami jama'a. Ƙarshen rahoton kenan, Lawal K. Madaki, Almizan TV, daga Bauchi, tarayyar Najeriya.
'Yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky na garin Gwoza, wato jihar Borno, sun gudanar da taron muzaharar maulidin su ta bana, in ji wakiliyarmu Maimuna Malam Ayuba daga Gwoza.
A ranar Lahadin da ta gabata ne 17 ga watan Rabiul Awwal, 'yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky Hafizahullah na garin Gwoza da ke jihar Borno sun gabatar da gagarumin maulidin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kamar yadda suka saba gabatarwa duk shekara. Taron ya samu halartar 'yan uwa maza da mata, yara da manya, da kuma tawagar baƙi daga ɗariƙar Tijjaniya wanda suka samu damar halartar wannan gagarumin maulidin. An fara ne da misalin ƙarfe 2 na rana, inda aka fara taron da buɗewa da addu'a, sannan aka saurari karatun Alƙur'ani mai girma da ziyarar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wurin ɗaliban Fudiyya. Bayan nan an saurari jawabi daga bakin ɗaya daga cikin malaman ɗariƙar Tijjaniya da suka samu halartar taron, Malam Ɗahiru, ya yi jawabi ne akan muhimmancin maulidi, inda ya taɓo janibobi da dama akan falalar son Annabi akan kowane musulmi. Bayan kammala jawabinsa, an ƙara sauraron jawabi daga bakin Malam Abdullahi, shi ma ya yi bayani ne akan maulidi. Sannan aka saurari jawabin ƙarshe daga bakin wakilin 'yan uwa na garin, wato Malam Buba. Shi ma ya yi dogon jawabi a wajen akan tarihin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma dalilin da ya sa muke yin maulidi. Ya janyo hankalin 'yan uwa akan su koya wa yaransu son Manzon Allah ta hanyar yin maulidodi. A ƙarshe an raba kayan walima ga mahalarta taron, aka yi addu'a aka watse. Ƙarshen rahoton kenan, Maimuna Malam Ayuba, Almizan TV, daga Gwoza, jihar Borno.
Da wannan shirin na wannan lokaci ya zo ƙarshe, a madadin kowa da kowa ni Fatima Hassan nake cewa mu haɗu a shiri na gaba.